Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na biyu. Malam, Hafsat walla ce ta zo, ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. A ba dai, ki ce baƙi muka yi yau a gidan. Marhaban da mutanen ƙetariya. To amma ita haka ake zuwa babu sanarwa? Ya ƙara shi magana yana ƙoƙarin zagaye ta ya shiga cikin gida. Cikin sauri tana tattare ga lallan zanin da ke ɗaure a jikinta ta ce, "To, ga ta nan dai, har da jaririyar ta ɗanya shar mala." Yadda ya yi irin ta manya sannan ya ce, "Ai kun ga abin da ya fi haka, in dai Hafsatu ta ce, ai akwai ta da janye-janyen jaraba. Yanzu haka kika bibiya ta makwabta ce ta ɗauko ta taho da ita. Ai Hafsatu akwai son mutane." Murya ƙasa ƙasa Jummai ta ce, "Kai malam, a'a fa. Wannan karan Hafsatun ka ce ta haife ta da cikinta, ba wai aurowa ta yi ba." Ta ƙara shi magana tana nuna cikinta da hannu, alamar da Hafsatu wallahi da kanta ta haifi. Wani kallo ya jefa mata yana faɗin, "Ba na son zancen banza, Jummai. To malam Ladan ya warke ne?" Watsa hannu baya Jummai tai tana faɗin, "Ina fa ya warke malam, abun kunya ne ta janyo maka da mutuncinka da girman nan." Bai ce mata komai bai wuce ya shiga gidan yana kwalawa Hafsatu walla kira. Daga jin yanda yake kiran kasan ba na kwanciyar hankali ba ne. Duka mutanen da ke cikin ɗakunan su da suka koma ganin Hafsatu wallan ta ki bawa Inno amsa. Sai dai suka fito suka yi cirko-cirko suna maganganu ƙasa-ƙasa wanda daga ji kasan gulma suke yi. Daga Hafsatun har Inno da Lauratu sai suka fito wajen. Hannun Hafsatun ya ƙura wa ido sannan ya kalli fuskarta. Jikin shi ya sanyi lokaci guda ya kalle ta yana faɗin, "Hafsatu, ina kika samu jariri haka?" Kasa magana ta sai kukan da ta saki a hankali tana kallon ƙasa. "Da ki nake fa Hafsatu, a ina kika samu jaririya ɗanya haka?" "Jaririya ta ce Ardo," ta faɗa cikin fashewa da wani kukan. "Mijinki ya warke ne Hafsatu?" Ya sake tambaya cikin sanyin jiki. Girgiza kai ta tana share hawayenta alamar bai warke ba, yana nan a yanda suka san shi. Har da cikinsa ya kuma yin sanyi ya ce, "To ina kika samu ta Hafsatu? Diyar wace ce haka?" Iya gaske ta ce, "Arda diyar Lado ce wallahi," ta faɗa har lokacin tana kuka kamar za ta fashe. Kai jama'a, ku ji wani watsatsen zance a gurin Hafsatu. Yawan gazance naki ko shanun gidan nan ai ba za su karɓa ba. Bari mu da muke cikin hankali da tunaninmu. Ciwon mutanen gidan kamar haɗin baki. Da sauri Arda ya karɓi jaririyar daga hannunta. Yana wata ƙatuwar buka yana ƙwalawa Sallau kira. Sallau ya fito daga bayan gida riƙe da ƙatuwar sanda a hannun shi yana faɗin, "Shanun ne suka ɓalle Ardo?" A zo nan, zo na ka fito min da turmin kwartimi ka ci Sallau. Cewa Ardo yana nuna bukar da hannun shi. Nan da nan mutanen gidan suka ɗauki magana ƙasa-ƙasa tare da kallon juna. Suna tafa hannuwa, dan sun riga sun gano abin da Ardo yake shirin yi. "Malam, kar ka yi kisan kai fa. Kai dai ka san wannan jaririya ba ta halak ba ce. Tun da tsawon shekaru 8 mijinta ba shi da maraba da gawa. Sai an kwantar sai an tayar kamar wani dutse." Cewa Jummai tana ƙoƙarin karɓar jaririyar. Ita a dole ba ta goyon bayan abin da Arda zai yi. Cikin matan ne wata ta yi zakal ta ce, "Ai gara ya kashe ta kowa ma ya huta da wannan mugun abin kunya da ake niyyar ɗauko mana shi zuwa cikin gida a shafa mana kashin kaji. Yau me ake da irin wannan rayuwar? Ha kawai ga mu da yara mata rigijib a cikin gida." Matar ta faɗa tana yatsa na fuska. Hafsat da kan banda kuka babu abin da take iya yi. Rayuwa take ganin tana shirin juya mata baya. Bayan kuma dama can daga cikin wani ƙalubalen ta fito. Ita kawai Laura da shiru ta yi tana kallon ikon Allah. Tana jira ta ga wai me ake shirin aikatawa ne. Kanta ya kulle, mamaki ciki a zuciyarta. Haka nan ma Inno. Ita ma kanta bata iya cewa komai ba, don ita kam ta yarda da cewa Hafsatu ba za ta aikata abu mai muni irin haka ba. Gangaro da wani katon bakin turmi ne ya sa gidan ya ƙara kaurewa daga ƙananan maganganu ƙasa-ƙasa. Arda bai ce komai ba, ya jefa jaririyar nan a cikin turmin. Yi wa Sallau alamar da ya miƙo mishi taɓarya. Babu musu Sallau ya miƙa mishi wata ƙatuwar taɓarya, tare da ja baya alamar ka a fallatso masa. Gabaki ɗaya mutanen gurin jikinsu ya yi sanyi don sun sanyo kwanan jaririyar nan ya ƙare. Bangaren Hafsatu wallau kuwa ko ɗar bata ji ba, sai dai hankalinta a tashe yake, don ta san ko an yi wannan abin babu wanda zai yarda da ita cewa yarinyar Ladan ce, tunda ba ta da wata shaida da za ta nuna ƴar shi ce. Ba tare ta ankara ba sai jin daka ta yi tun nan da nan ta bi Arda da idanuwa kamar za su zazzago ƙasa. Yanda ya zage yana daka jaririyar tamkar yana daka gumbar sadaka. "Ƙur'anin Allah ‘yan nan ta halarce. Gashi nan da ranta garau a cikin turmi ta ƙi mutuwa?" Cewa Sallau yana ƙoƙarin fito da jaririyar da Arda ya gama kirɓawa. Wacce idan ka ganta tamkar ma babu abin da aka yi mata. Da yanda aka sa ta haka aka fito da ita sibil da ita. Duk jama'a gidan sai suka waro idanuwa da tsananin mamaki kafin kowa mai da hankalinsa ga Hafsatu walla da ke kallon ƙasa tana wasa da jelar gashin kanta. Inno ta dafe ƙirji tana kallon Hafsatu cikin nuna son jin ƙarin bayani. Don kuwa tana buƙata a wayan mata da kai inda za ta fahimci lamarin. "Hafsatu, ga miki ga mana ya aka kika samu wannan cikin har kika haife shi bayan mun sallah duba shi da mamura tsawon shekaru. Ta yaya hakan ta faru? Ya aka kika cikin nan?" Faɗin yabi tana daga nesa amma tana son jin tsegumi.
Da jin ƙwaƙwaf. Wallahi ya bi na gaya muku gaskiya cewa jaririyar nan ta Lado ce. Tun daga shi turmin kurtun ma ya shaida gaskiyar lamari. Hafsat ta kuma faɗa cikin sanyin murya. Nan da nan maganganu suka ci gaba da fitowa ko daga bakunan mutanen gidan ƙasa-ƙasa. Cikin sauri Arɗa ya zabura kamar zai tashi sama. Yana kallon Hafsat wallahi ya ce, "A radin Allah wannan magana take Hafsa akwai ɗaure kai. Muna son mu shaida zancen ki tun daga turmin kurtumi ya shaida mana." To amma ai Lado ba shi da lafiya Hafsa. Baya iya yin komai. Ta yawon ga lamari ya faru? Za mu je can garin Gwadamniya don mu shaida gaskiyar zancen nan. Shi turmin kurtumi wanda daɗaɗɗen turmi ne tun zamanin iyaye da kakanni yake. Al'adar garin ce in dai mace ta haihu, dole ne a je a saka beban a ciki, a kirɓa shi don tabbatar da cewa yaron ko yarinyar 'yar halak ce. Tsafaffen turmi ne, sannan kuma yadda da imanin da al'ummar garin suka yi da haka shine ya saka in dai suka raka mutum a ciki bai mutu ba. To hakan ya tabbatar masa da cewa ɗan nan na halak ne, duk da cewa tsakanin ma'auratan akwai sadaki. Amma duk sanda suka haihu sai an saka yaro a cikin turmin kurtumi ko kuma cikin wuta da take ci ganga-ganga tamkar za a ƙona ƙaramin daji. Wannan kenan. Uskus aka fara yi a gurin kafin Indo ta farzar da huci mai zafi ta ce, "Ni dai kam Hausa ta zaman ki ba dai a ɗakin nan nawa ba. Arɗa sai dai ka sama musu inda za su tsaba rayuwarsu, ni dai kan ba da ni ba." Nan da nan guri ya kaure da hayaniya, kowa ya nuna ba da shi Hafsatu za ta zauna ba. Sallo ne ya sa suka yi shiru, Hafsatu na hawaye ganin kowa ya ƙi ta. Lauratu ta ƙarasa da sauri tare da kama hannunta, ita ma cikin kukan take mata magana ƙasa-ƙasa. "Mata ki yi shiru ki daina kukan nan. Idan kowa ya guje ki ni ina tare da ku, ki yi haƙuri umma na." Kafin Hafsat ta yi magana suka ji muryar Arɗa na cewa, "Mu kam dai Hafsatu sai dai ki zauna a rumfar Yafindo. Amma da mu da yaran mu babu ruwanmu da ku, kar ku shafa mana wannan lamarin. Yau abin da ke ɓoye ai ba abin yadda ba ne har sai ran da muka ji gaskiyar magana." Nan da nan hayaniya ta sake kaurewa a cikin gidan. Ko kafin ka ce menene tuni an watsi daga gurin. Kowa ta kama harkar gabanta, tana ta yada magana a gida. Lauratu ce ta ji hannun mahaifiyarta suka shiga cikin ɗakin Yafindo da aka ba su shi. Babu komai a cikinsa sai ƙasa, wacce duk ta yi baƙi, ƙura da dauɗa duk sun cika ɗakin. Haka suka shiga, Lauratu ta cire mayafin da ta ninka shi ta saka a ƙasa, sannan ta kwantar da yarinya a kai. "Umma ya kinga sa sunan jaririyan nan?" Tana hawaye jikinta na rawa, ga jini sai zuba yake. Ta ƙarasa gurin jaririyar tana shafa kanta da ce, "Lauratu na sanya mata suna Hafsa, Allah shi raya mana ita." Lauratu ta ce, "Amin umma." Garin Gwadamniya, sunan da ke mishi yawo a cikin brain ɗin shi kenan tun da ya duba sunan. Ya saki tsaki ya fi sau 20, ko sunan ya tuna ran shi ɓaci yake yi. Ballantana idan ya tuna cewa shi ne za shi can ɗin. "Maruf, ya dai, lafiya ko?" Madrid ta tambaya bayan ta shigo cikin falon, daga gani ita ma daga wajen aikinta ta dawo. "Madrid, gobe zan yi tafiya zuwa Katsina kan wani case da zan je ne solving ɗin shi." Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. "Shi ne Ma'aruf ka zauna kana ta faman ɓacin rai kai ɗaya?" Madrid ce ta faɗa hakan tana ƙoƙarin zama cikin ɗaya daga cikin kujerun da suka ƙawata ɗakin. Shiru Ma'aruf yayi yana tura baki, ya ƙi kuma haɗa ido da ita. Madrid da girgiza kai da mamakin shi cikin zuciyarta ta ce, "To ka tashi ka je ka shirya mana, ka zauna sai tunani kawai kake yi. Flight ɗin ƙarfe nawa za ka bi?" Arziki ya tashi tsaye, fuskar shi a ɗaure ya ce mata, "Madrid, 8 na safiya." Yana faɗa bai jira cewa ta bai tashi ba falon kamar zai tashi sama. Wajen fita suka yi karo da Sumayya, amma ko ta kanta bai ba, ya wuce faɗin shi. Bai ya wuce, ya faɗa kan gado tare da riƙe kanshi da yake barazanar tsagewa, saboda tsabar sara mishi da yake yi. Ya kusa awa 2 a kwance kafin ya tashi ya koma dressing room, ya fara shirya kayan shi. Har sai da aka kira magariba sannan ya yi alwala ya wuce masallaci don gabatar da sallah. Ana idarwa ya koma side ɗin shi, ya ci gaba da shiryawa har ya kammala ya koma falon shi. Ya zauna yana jin tsanar zuwa ƙauyen. "Yaya Ma'aruf, Madrid na kiranka." Sumayya ta faɗa cikin ɗarɗar tana kallon shi. "I'm coming." Ya ce da ita ba tare da ya kalle ta ba. Ƙura mishi idanuwa ta yi cike da tambayoyi. Uwa uba ƙaunar shi da soyayyar shi da ke addabar rayuwarta. Ya ɗago tare da sauƙi mata wata uwa harara. Ta juya da gudu ta ban masa ɗakin. Tana jin wani iri a ranta. Ko minti 2 ba ta yi ba sai gashi ya zo. Zama yi, Madrid ta dube shi ta ce, "Ka zo kai dinner Ma'aruf." Lokacin abban shi ya shigo, duk suka yi welcoming nashi kafin suka wuce dining gaba ɗayansu. Tsakura abincin kawai yake yi kafin ya ce, "Abba, gobe zan wuce Katsina akan mai APF ɗin nan. Insha Allah by 8 a.m. jirgin zai tashi." "Good my son, Allah ya ba da sa'a. I know my son is nice person. Musamman akan aikin shi. Allah ya baka sa'a ka ji my son." Madrid da Ma'aruf suka haɗa baki wajen cewa amin. Sumayya ta saci kallon shi suka haɗa ido, ta saka mai ƙayataccen murmushi. Ya harare ta tare da miƙewa ya ce ya ƙoshi, sannan ya bar side ɗin zuwa nashi.
Washe gari yana gama shiryawa wajen ƙarfe 7 na safiya, ya fito don tafiya airport cikin shigar shi da suit milk color. Abin da beauty sai bala'in kyau. Room ɗin Abba ya shiga, tare suka fito suka haɗu da Madrai a kicin. Ta fito hannun riƙe da wata kyakkyawar leda. Ta miƙa mai suka rako shi inda direba yake jiran shi. Suna ta mai fatan alkhairi da samun nasara. Jiya tamkar kai ya tafiya basu, amma Abba ya ƙarfafa mai gwiwa, suna ɗaga mai hannuwa suka ba compound. Sumayya kan bata san ya tafi ba saboda tsabar baccin da take yi, sai da ta farka wajen 11 na safiya sannan take tambayan Madari. Ta ce ya tafi, ina ma sun sauka yanzu. Inda za su ɗan zauna suka gyara, babu wanda ya taimaka musu da koda ruwa ne, bare kuma abincin da za su saka a bakinsu. Ko Allah zai sa cikin su ya nauyi. Tun da asuba Laurata ta tashi, ta fita tsakar gida. Ta iske Jummai na surfan geron da za a yi karin kumallo da shi a ranar. "Gwaggo Jummai, ina kwana?" Ta faɗa tare da dukawa har ƙasa tana gaishe da ita. Ya tsana fuska ta tare da taɓewar gajejen bakinta sannan ta ce, "Lahiya." Miƙewa Lauratan ta yi, ta nufi murhu ta ɗebo karare, ta haɗa wuta, sannan ta ɗauki tukunya ta nufi randa za ta ɗebi ruwa. Da sauri Jummai ta matso jikinta yana rawa tana faɗin, "Ke, ke, ke, tsaya a nan gurin. Ruwan me za ki ɗiba kuma?" Lauratu jiki a sanye ganin yadda ta janye ta daga wajen ruwan take cewa, "Umma na zan ɗora wa ruwan wanka." Wani irin kallo Jumman ta watsa mata cike da kaskantarwa sannan ta ce da ita, "To, to, to, bari ki ji na gaya miki Lauratu. Ba da ruwan gidan nan za ta yi wanka ba wallahi. Dan babu shegin da ya ce ta je ta haihu a cikin mu." Jin hakan ne sa jikin Lauratu ya sake yin laushi, zuciyarta ta yi babu daɗi. Bakin ciki ya ishe ta. Ta ɗore ranta yana zafi ta ce, "Haba Gwaggo Jummai, ki taimaka min tunda ta haihu ba ta yi wanka ba har yanzu. Dan Allah ki san min da ɗiba ko yaya ne ta samu ta ji ƙarfin jikinta." Ta ƙara shi magana tana kallon ƙasa, idanunta cike da ƙwallon da ba ta son ganin sun zuba. "Kar ta ji ƙarfin jikinta mana Lauratu. Idan abin ya dame ki sai ki je ki ɗebo mata a rafi mana. Ina jin kin san inda zaki je ki ɗebo mata. To ai kin ga mu ma mazajen mu ne suka je suka ɗebo mana don mu yi amfani da shi, ba don yawan shege yarinyar da aka samu wanka ba." Ta ƙara shi magana tana tada jijiyoyin wuya kamar wacce dama can take jin haushin su. Juyawa Lauratu ta yi ta ɗauki tulu, ta fita ba tare da ta ce komai ba, sai dai zuciyarta da ke tafasa kamar za ta ƙone. Da tsaki Jummai ta raka ta tana faɗin, "Shegu masu abin kunya." Lauratu bata saurare ta ba, ta yi tafiya ta tana jiran ta yana ɓaci. Burinta kawai ta ɗebo ruwan umman ta yi wanka ta ji daɗi. Cikin sauri kuwa ta je ta ɗebo ruwan, ta dawo ta sake haɗa wata wutar, har sai da ya zafi sannan ta liƙa ɓangaren Inno. Ta aro ƙatuwar roba ta juye rabi, sauran kuma ta zuba a bokiti ta kai ban ɗaki. Jaririyar ta amsa daga hannun umman nata sannan ta ce, "Umma ki tashi ki je ki wanka, na kai miki ruwa yana ban ɗaki." A hankali ta ce, "Sannu Lauratu, na gode kin ji?" Sannan ta miƙe ta fita jikinta duk babu daɗi, tana jin kamar ba nata ba. Haka dai ta je ta yi nata wankan zuciyarta cike da tunani. Lauratu ko bayan umman ta fita, jaririyar ta saka a cikin ruwan da ta shigo da shi ta gasa ta sosai. Tana gama mata wankan, ta naɗe ta cikin kallabinta, tana faman kallonta. To sai yarinyar ne ya kama ta sosai, ganin ko ɗan kamfai ba ta da shi bare a suturta ta. Lokacin ta yi ta goya a bayanta, sannan ta fita daga gidan gaba ɗaya. Gidan mai unguwa ta shiga, ta tambaya ko akwai surfe ta yi musu su biya ta. Cikin sa'a suka bata masara tiya 10, suka ce a surfa, za su yi tuwon sadaka da ita. Haka Lauratu ta ja masarar nan ta koma gida. Lokacin mutanen gidan sai karin kumallonsu suke yi. Bukkarsu ta nufa, ta iske umman a zaune ba a kawo mata komai ba. Hawaye ta ji suna niyyar zubo mata. Ta fita da sauri tana tambayar Jummai ina abin karin kumallonsu. Matan gidan suka ɗauki suwa suna faɗin, "Ashe har abinci gare ku bayan abin kunya da kuka ɗauko mana cikin gida ko?" Wata daga gefe ta amshe da faɗin, "Shi kurtun uwar taki bai kawo muku komai ba ne? Ko bai san ta haife mishi ɗiya ba?" Karam ko Jummai ta amshe da faɗin, "Gini fa ban yadda da yadda Arɗo ya kirɓa yarinyar nan ba. Don wallahi kaɗan yake saka taɓaryar a cikin turmin. Ina kallo ko ɗiyar ba ta taɓawa taɓaryar. La, ashe dai ba ni kaɗai na ga hakan ba. Wallahi ni ma Jummai abin da nake son faɗa kenan tun a jiya. Kawai dai na mana wayoyi dan ya fahimci shegiya ce." Inno da ke tsaye tana jin su ta kira Lauratu, jiki babu ƙarfi sosai Lauratu ta je wajen Inno. Innan ta miƙa mata nata abin karin kumallon, ta juya a sanye ta koma ɗakinta. Lauratu kama Ummu ta kai wa abin karin kumallon, ta juya za ta fita. Ta kira ta ta ce ta zo ta zauna ta ci. Duk da irin yunwar da take ji, murmushi ta ce, "Na sha na Ummu, wannan naki ne." Ummu Hafsatu kam ta daɗe tana kallon ta, sannan ta gyaɗa mata kai tana share hawayen da suka zubo mata. Da sauri Lauratu ta fita ta fara surfan masarar da ta je ta karɓo. Kafin rana ta take ta gama surfewa har an bata kuɗin da ₦100 cif. Jaririyar ta kwanto tana faɗin, "Umma ki bata abinci yanzu zan fita da ita." Cikin sanyin jiki Hafsatuwa ta ce, "Ina za ku je Lauratu?" Lauratu da ke gyara gurin ta ce, "Umma ɗan kamfai zan je na siyo mata da riga a Gwadabniya. Nan garin ba a siyarwa."
Cike da mamaki Umma Hafsatu yake cewa, "Ina kika samu kuɗi, Lauratu?" Lauratu ta ɗan yi murmushi don ta san dole dama sai ta tambaye ta. Don haka cikin sakin jiki ta ce, "Umma, Sarfi ne yanzu aka biya ni." Ta faɗa tana riƙe ƙafar jaririyar. Shiru Umma Hafsatu ta yi tana kallon ta ba sai da jaririyar ta ɗauke kai daga maman da take sha. Sannan Lauratu ta ɗauke ta suka tafi. Maruf kuwa yana isuwa aka bashi guard mace, sannan suka nufi ward ɗin cikin H Luxor. Focal person suka ɗauka, sannan suka nufi Gwadabniya. Ganin yadda suke ta faman keta dajijjika ya saka shi sakin tsaki lokaci-lokaci. Shi kan bai taɓa tunanin akwai mutanen da ke rayuwa ba a wannan dajin saboda tsabar sarƙoƙin da yake ciki. Sauƙin su ma H Luxury ce, ba a cika gane wahalar tafiya sosai da ita ba don ba ta raina tudu da gangare. Gidan mai unguwa suka sauka, Maruf na cikin motar bai fito ba. Mai unguwa ne ya leƙo yana washe jajayen haƙoran shi cikin farin ciki. Daga mishi hannu kawai yayi, sannan ya buɗe motar ya fito. Guard ɗin shi na bayan shi tana ba shi tsaro. Gidan Malam Lado suka nufa, tare da dandazon yaran da suka zagaye suna ihu, ganin ɗan birni ya zo musu. A cikin bukan Malam Lado ya shiga, ya duba shi, sannan ya fito yana ƙarewa ilahirin mutanen da ke gidan kallo. Uban wari ne ta ko ina ke fita ta kowane saƙo na gidan. Ga ruwan da ya kwanta a tsakar gidan ya zama kamar kwata, sai ɗoyi yake yi. Ɗan ƙaramin tsaki ya sake ja lokacin da mai tafasa ta iso gaban shi tana faɗin, "Yaya kaga jikin nashi? Dan Allah ku taimaka ya warke ko ya ɗauki fansa akan cin amanar da matar shi ta mishi. Ku taimaka ku bashi lafiyar da zai yaƙi da sharrin da ake sanya masa, don an ga baya iya cewa komai." Banza yi mata, ya juya ta kai gefe guda, tare da fita daga gidan. Suka tsaya jikin motar yana wa focal person magana. A daidai wannan lokacin Lauratu ta iso garin. Tana hango dandazon yara da matan aure da ita ma ta kutsa kai cikinsu. Ta tsaya gaban Ma'aruf ɗin tana sauraron abin da yake faɗa. Duk da dai ba wani ganewa take ba, saboda mafi magana shi duk turanci ya fi yawa. Uban ihu jaririyar ta saki tana ta faman kuka, Lauratu sai jijjiga ta take yi. Kallon ta ya ɗauke kai saboda baya ƙaunar kuka yana faɗin, "Ke, ban nan gurin," ya faɗa fuska a ɗaure. "Haba kai kuwa bawan Allah. Ina sauraron ka ne fa kawai, ɗan bature za a ce ko balarabe?" Ciwon Lauratu baki a washe. Tana faɗa tana sake jijjiga yarinyar. Ci gaba da kukan jaririyar ta yi, tana mutsu-mutsu a bayanta. Da alamar ta gaji ne da goyon, tana buƙata a sauke ta. Kukan ne ya fara isa shi cikin tsawa ce, "Shut up! An ki nan gurin tun kafin ranki ya ɓaci." Ya faɗa cike da ɓacin rai. Yana jin tsaki da yake fitowa tun daga cikin ransa. Dariya ta ce, "A'a wallahi. Ni fa ba suna na Shutu ba. Ni suna na Lauratu. ‘Yar ƙanwata kuma Hansatu." "Hafsa," Maruf ya faɗa yana kallon ta. "Ga wata maganta?" Ya ƙara shi magana tare da miƙa mata hannuwan shi farare tas kamar jini zai fito. Hannun wa ake ta faman ƙoƙarin kwanto yarinyar tare da miƙa wa Maruf ɗin. "Oh my God. Me suka ba saka mata kaya ba?" Ya faɗa idan shi na kan yarinyar. Da ana kwanto ta yi sauran saka yatsanta a cikin baki ta fara tsotsa. Ba ta da su ai bature, shegiya ce haihuwar jiya jiyan nan. Ita ce wadda uwarta ta ci amanar mijinta da ka zo dubawa yanzu. Ciwon mai tafasa sannan ta kalli Lauratu ta ce mata, "Karɓi take wannan tun kafin na fasa miki kai." Wani fitinan nan kallo Ma'aruf ya watsawa mai tafasa, sannan ya fito da kuɗi aƙalla sun kai 50,000. Ya miƙa wa focal person ɗin ya ce, "Ka siya mata duk abin da ya dace." Miƙa wa Lauratin ita yayi, ya buɗe mota ya shiga. Sannan focal person ɗin ya karɓi Simply Rain ɗin da aka ce a kawo. Suka shiga mota suka tafi. Mai tafasa da sauran mutanen garin mamaki ya hana su magana. Har sai da suka bar ganin ƙurar motar su Ma'aruf, sannan mai tafasa ta juyo da niyyar zazzaga wa Lauratu ruwan masifa, amma ta neme ta ta rasa. Lauratu kan bayan gida ta zagayo, ta shiga ta cikin karare ta shige bukkar Malam Lado. Kwanci ta iske shi kamar kullum, idan shi a rufe, sai dai hawayen da yake zuwa ta gefen idanun shi. Kwando jaririyar ta ɗaura mishi ita a saman ƙirjinsa. Ya buɗe ido da sauri yana kallon su, lokaci guda ya fara gyaɗa kai, yana murmushin da ke ɗauke da hawaye. Yana kallon yarinyar da ke cikin ƙirjinsa. Gabaki ɗaya jikin Lauratu ya yi sanyi ta ce, "Babba, yarinyar ka ce ko?" Gyaɗa kai yake da sauri yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi, ta janyo kwanon farar da ta gani a gefe tana faɗin, "Babba, ka sha ne?" Girgiza mata kai yayi, yayin da murmushin fuskar shi ta ɓace lokaci guda. Shiru ta yi, sannan ta ɗauke jaririyar daga jikin shi. Ta ɗago kanshi tana ba shi fura a hankali cike da kulawa. Sai da ya sha sosai, sannan jaririyar ta ɗan da kukan da ya sami ta fasa da kunnu suka nufo bukka suna faɗin, "Wani shegen ne a ciki?" Kwantar da shi ta yi da sauri. Ta ɗauki jaririyar ta fice ta yi ƙaramar ƙofar da ke bayan bukkar, wacce ta shigo ta cikinta, ta bi ta kararen jiki ta fita. Suna shigowa suka ga babu kowa. Kundum ta ce, "Lado, hala wannan shege yarinya ce ta shigo nan ɗakin ko?" Shiru ba tare da yayi magana ba, sai faman bin su da kallo yake yi. Har suka fita suna wa Lauratu masifa. Ga bakin cikin ganin uban kuɗin da aka bayar wai a siya ma jaririya kaya.
Wannan kuɗin da aka bayar ya matuƙar ba su haushi, musamman da suka gansu him, ba san ko nawa ba ne, amma sun tabbatar masu yawa ne. Ƙur'anin Allah ko mai tafasa? Ina tausayin Hafsat wallahi ran da Lado ya samu sauƙi. Kiga yanzu albarkacin zuwa duba shi ba a bashi dukiyar ba, amma an bawa shegiya. Kin ga ɗaurin ƙugu su ji daɗin aikata komai kenan. Ciwon kundum tana ƙoƙarin fita daga gida. Gashi daga ita sai ɗaurin ƙirji da zanin tsohuwar atamfa, wanda ta ji duniya ta yi yage ta yi fururu. Ta ɗauki kayanta ta ɗora a kanta, tana ɗaga hannunta gashin hammata ta cacim tamkar za ka yi masa kizo. Ki ji ki kundum da wani zancen banza. Yauce miki aka yadda zai yi shi ladan? Jira kawai nake a ranar Allah ya ji sauƙi. Har gida za mu je ya tona mata asiri ya wanke kan sha idanun duniya. Ya baranta da sunan yarsa ce. Kawai dan ta gama magana yake yi ba, shine za ta mai shari? Muguwan mata kawai. To mu dai muna jiran ganin irin hukuncin da Lado zai ɗauka idan ya warke. Don a lokacin ne duk abin da yake ɓoye zai fito hili. Kowa ya je ya kuma gani. Kunnu tana faɗa haka da gida da ragowar guntun gulmarta a cikinta. Lado kam yana cikin kwance yana jiyo su, gaba ɗaya ji yake tamkar ya tashi amma ba dama. Hawaye suka zubo mai, kafin kuma ya murmushi yana kallon ƙirjin shi, daidai inda Laura ta ɗora mai jaririyar. Laura tana shiga ƙauyensu da farin ciki don har ta manta da zancen wani ɓacin rai. Sai da ta shiga gidansu ta ji faɗuwar gaba tare da tunawa da yadda ake yi musu wulaƙanci da rashin mutunci. Nan ta ƙarasa cikin rumfarsa tana sauke numfashi. A zaune ta ga ummanta ta yi tagumi wanda daga gani ta yi nisa a cikin tunani. Da sallaman da Laura take yi amma Umma bata ji ba. Sai da ta ƙarasa kusa da ita tare da janye hannunta wanda ta tallaba mata da shi. Ta ce, "Umma na lahiya dai ko?" Kallon Laura ta yi tare da ƙaƙalin murmushin yaƙi wanda bai kai cikin zuciyarta ba. Tana ta sosa gefen cinye ta kamar mai jin ƙaiƙayi a wajen. Ita kan me za ta ce wa Lauratu? Bayan duk tunaninta yana kan yadda daga tun yanzu ana musguna musu. Ana kyarar su tamkar wasu tumaki ko kaji. Ko da yake yanzu tumakin gidan nan ma sun fi su daraja da kima idanun mutanen gida. Saboda ana kula da su ana kuma ji da su. Duka wannan Umma Hafsa ce ke ayyanawa a cikin zuciyarta. Ganin irin kallon tuhumar da Laura take yi mata ne ya saka ta ƙara yin wani murmushi. Cikin sanyin murya tana kallon Hafsan da ke hannunta, ta ce, "Ba komai Lauratu. Ina nan ina tunanin kar ku je wasu yi muku wani abin a hanya. Hakkin samu wata ɗan kambai ɗin?" Umma ta faɗa cikin yanayi na bagarar da tunanin Lauratun da ta kafe ta da manyan idanuwanta. Zama Lauratun ta yi akan langalangar da ta kwana a kai jiya, sai faman ƙara yake ƙaras ƙaras ƙaras. Ta buɗe guntun ɗan kwalin da ta naɗe Hafsa da shi. Tana nuna Umma ɗan kamban da ke jikinta wato fam, tare da faɗi. "Eh Umma, na samu, kuma mun je gidan mai tafasa har muka tarar da wani bature mai kyau ya zo gidan yana duba babban mu. Sannan Umma ya bada kuɗi ya ce a siya wa Hafsa kaya, amma ban ga mutumin ba, saboda na zaga gurin babba. Har ya ga Hafsa yi mata murna." Jini na kai Hafsatu wallatai tana tunanin ai ba za a ba su kayan ba, tunda ta san ba ƙauna abin da ta haifa suke yi ba. Ba ta ce komai ba akan magana saboda babu abin faɗa. Idan suka yi ba tare da kowa ya leƙo su ba, bari a ga halin da suke ciki. Ganin rana ta yi ne ya saka su fitowa tsakar gida don su kama wa mutanen gidan aiki. Da sauri Ultuwa ta janye kwanon garin da ke gabanta. Ganin Umma na ƙoƙarin karɓar mata don ta taya ta tankaɗan da take yi. Cikin nuna kyamar Bultuwa na so hancin da take faɗin. "Komin daga nan Hafsatu walle ki bani guri kin ji ko? Yau da wannan ƙazamin jikin daki zaki zo har gaba na kice zaki taɓa min abu? A kullun ki wallahi. Kuma idan na saki ganin kin zo wai da nufin ki kama min aiki, sai ranki yayi mugun ɓaci saboda bana so. Na ce bana so ehe." Bultuwa ta faɗa cikin masifa da bala'i. Tana faman tada jijiyar wuya. Kamar wadda aka zubarwa da kayan. Cik Umma Hafsatu ta tsaya tana mata kallon mamaki yadda take zazzage mata jaraba. Lauratu ta sunkuyar da kai cikin takaicin ganin yadda ake yi musu wulaƙanci. Gashi ba damar tofawa tunda sun kasa kare kansu. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na uku. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da la'i kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sani Limamin tsakar gida.